Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sannun mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To dai ana tunanin dai tabbas kuɗin da Rarara ya ci a yanzu ma ana tunanin dai tabbas an ɓaɓe ta tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce shi ma ya gaji da irin wa'annan cin kashin da ake yi wa Dauda Kahutu Rarara a ko'ina a social media da ko'ina, duk inda ya shiga ana kyarar shi. Ya ce kun lokacin da suka samu matsala da Dauda Kahutu Rarara shi bai mai irin wa'annan abubuwan ba. Ya ce yanzu shi ne ya tsaya wa Dauda Kahutu Rarara. To amma dai kafin dai wannan dai mai saurare, idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. To dai wannan abu tabbas da ake yi wa Dauda Kahutu Rarara, ake mai irin wa'annan cin kashi a ko'ina da cin mutunci. Tun farko dai kowa ya sani dai ba kowa ne ya jawo kansa wannan cin mutunci ba da cin kashin da ake yi mai, illa shi kanshi Dauda Kahutu Rarara shi ya jawo kansa. To amma a ta wani ɓarin guda kuma shi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa duniya cewa shi fa waƙar da yake yi ba yana yi ne don komai ba, kawai dai yana yi ne don ya rufa wa kansa asiri. Yana yi ne don ya nemi kuɗinsa. To kuma a wata zantawa da aka yi da shi aka ce me isa in yayi waƙa yake zagin mutane a ciki? Sai ce ita siyasa a haka take, wani ma ba ma da shi ma kake ba ma zai ce ma da shi kake. Amma shi baya zagin wai mutane wai a siyasa. To amma mutane dai sun ce wannan zancen nasa kawai dai zance ne. To amma bayan kuma tsaya mai da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya yi, ya ce shi tabbas shi yanzu shine ya tsayawa Dauda Kahutu Rarara a faɗin jihar Kano. Amma kuma bayan wani ikirari da Abba Kabir Yusuf gwamna mai bayan wani ikirari da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa 'yan jam'iyyar APC, yake cewa duk wanda ya san ya siyar da wasu filaye a yanzu, da wanda ya siya da wanda ya siyar, duk sai sun biya wa'annan kuɗaɗen, kuma sai sun biya kuɗaɗen wa'annan filayen. Kuma sannan yana daɗa jaddadawa 'yan jam'iyyar APC wa'anda suka karɓi filayen mutane da ake samun yanzu, sai ka je ka ga makabarta an samu rabinta an datse ko kuma an tura ta baya. Makaranta ma haka za ka je ka ga ana fitar da shaguna a jikin makaranta. Wannan abu shine ya ɓata wa Injiniya Abba Kabir Yusuf rai, har ya fito shi ma ya yi magana, ya ce tabbas a tsaya da irin wa'annan gine-ginen duk da ake yi, don duk wanda ya siya wa'annan ginin ma da filayen nan kowa ya san shi ma gaibi ya siya. Saboda tun kafin ma tafiya ma ta nisa ma ya je ma ya karɓi kuɗaɗensa. Shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje abin da ya ɓata mai rai, shi ma sai ya fito ya yi magana a kai, ya ce har yanzu kaffa a manta ba, har yanzu shine gwamnan jihar Kano. To amma dai ana tunanin dai tabbas cewa Rarara shi kuma zamansa ya kusa ƙarewa a nan jihar Kano. Dan zaman Rarara tabbas ana ta tunanin dai ya kusa zaman ƙarewa. Dan ana ta tunanin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna mai jiran gado, in dai ya hau wannan mulki Rarara zai bar jihar Kano. To amma dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV.